To fa turƙashi, rahotanni da ɗumi-ɗuminsu cikin wannan safiya ta yau Alhamis da muke 28 ga watan 12 shekara ta 2023 ta bakin Sarauniya Mungu. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali domin jin da yadda ta wakana sakamakon ci gaban da Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso a ƙarƙashin ƙungiyar AES suka fara samu. Hankalin Macron na Faransa ya sake tashi, wanda ya nemi haɗin gwiwar Joe Biden domin ya tallafa masa. Haka zalika Alassane Ouattara na jihar Jamhuriyar Nijar, za ku ji yadda shi ma asirinsa ya tonu, duk dai a cikin wannan rahoto da Sarauniya Mungu take ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai mu ce Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya ci gaba da tona asirin maƙiya Jamhuriyar Nijar, ya kawo ƙarshen azzalumai da zalunci, ya kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu, ya kawo ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu. Sai dai kawai mai sauraro, kafin sa maka wannan rahoto, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai a yi sauraro lafiya.
Salam le Niger, muna muku fatan alheri, rahama Allah ta lulluɓe Niger da Sahel gaba ɗayan ta, amin dan su annabi. To ƴan uwa ƴan Niger, ina wannan shirgegen maƙiyi na Niger cewa da Emmanuel Macron iskatu. Yau fa Emmanuel Macron abun kuka ya koma. Abin ya koma ga kuka, Emmanuel Macron yana kuka. Ya kira ya rubuta letter ya ce ma Union European da Joe Biden su agaza, su tashi, su kama mishi, in ba haka nan ba Air France ta faɗi. Air France ta yi faillite. Ya ce daman ku da Air France ne suke alfahari, akwai abu da yawa kuɗin Air France ne suke ɗauka suna amfani da shi. To yau fa Air France ta tsaya babu ta, ta faɗi, ta faɗi ƙasa kwata kwata kwata. Su tashi maza su kama mishi. Da ina zai ji, da wanne zai ji, ina zai kama, ina mafita? Ya ce shi kawai abin ya gagare shi. Su yi ƙoƙari su tashi tsaye tsayin daka su kama mishi, in ba haka ba Air France ta faɗi babu ta. To ƴan uwa ƴan Niger, in kana neman ka tada ma mutane bala'i, sai bala'i ya isko ka a gida. Ka nemi mutum da alheri, kai ma za ka haɗu da alheri. In ka nemi mutum da sheri, ba Allah ya kiyaye, sheri zai iske ka. Saboda haka mutum ya sa alheri a zuciyar shi, mutum ya faɗi alheri a bakin shi, mutum ya yi fatan alheri kuma zai haɗu da alheri. Yawwa, Emmanuel Macron kullu yau yana nan yana lissafi ta ƙaƙa za a yi a zo a tada tashin hankali Sahel, ta ƙaƙa za a yi a zo a kashe mutane, a yi kace-kace da arzikinmu. To Allah mai kowa mai komi bai yarda ba, saboda shi ya isa da ya yi abin da ya ga dama, amma ba kai ɗan adam ba. To yau Allah mai kowa mai komi ya gwada mai Emmanuel iyakar shi. Ashe wai kun san cewa dama Air France, Mali, Niger, Burkina da kuɗinta ne suke birga? Cewa yi 90% da bakin shi fa yana furtawa, da bakin shi Emmanuel Macron yana furtawa. Ya ce 90%, in ka ɗauki kashi 100, kashi 80 da goma ya ce kuɗin Sahel ne, da shi ne Air France take aiki. To yanzu kuma AES sun hana shi avion ɗin shi ya sauka, sun ce je can ya nemi inda zai sauka. To ai kamfani in tashi ma, airport in tashi ma ta faɗi. Air France ta faɗi. Eh, abin ya yi worse, in ji 'yan Najeriya, ta faɗi. Yawwa, babu kuɗi. Sahel ta hana kuɗinta. Mahasadan banza, mahasadan yohi. Kowa shirka alheri zai ga alheri, ko shirka sheri kuma zai ga sheri. Sherin ka ne ya iske ka. To ƴan uwa ƴan Nijar, wannan labari dai yanzu yanzun nan Pythagore ya kawo shi. Ubangiji Allah ya ƙara tona muku asiri. Allah ya sa Sahel ta dace. Amin dan san annabi. Yawwa, yau da sassafen wannan ne Pythagore ya kawo mana labari, journaliste chroniqueur ya wallafa akan page ɗin shi ta Facebook. In kun sa Pythagore le traditionnel za ku gan shi, amma da Bambaranci ne yake magana. Don ya ba mu labarin cewa an kama wasu mutane suna faux billets a Cote d'Ivoire. To tun kwanan can daman an kishin kishin cewa an kama wasu suna yin abin ga pièces ɗin dala 20 20 na banza. Yawwa, kuma da wani wani kwabo wanda ake yi ana sa cikin jackpot. To shi ma wannan kwabon suna buga shi, aka kama su, aka kai su aka rihe. To bayan Pythagore ya faɗi wannan sai aka bar zancen. To yanzu hallo zancen ya sake ɓullowa saboda polisan Cote d'Ivoire da gendarme Sun tashi sun bincike su gani wai yaya ne wannan abin, wannan faux billet in ta ina ta fito. To da aka tungumi su wa'annan mutanen wanda aka kama, su nuna cewa su tare da Alassane Ouattara suke aiki. Alassane Ouattara ya kawo su don su buga mishi kuɗi, saboda ya ce yana da buƙatar kuɗi wanda zai ba terrorist ya yi aiki da su a cikin gaugawa, ya ɗauki 'yan fasa ƙwauri mercenaires, ya ɗauki kidnappers, kuma ya riƙa ba su kuɗi su je suna mishi aika-aika.
I knew right there I was going
To bincike dai aka ce ya nuna cewa an samu hujja wadda ta nuna cewa da hannun Alassane Ouattara a ciki. Tunda an ce shi yana neman ma, ya ce wai ya ce ma sojan shi a rihe zancen, ya ce ma polisai, 'yan sanda da jandarma, ya ce a yi ƙoƙari a rihe wannan zancen. To wannan ne yake nuna cewa da hannun shi a ciki. To an ce kuma bincike ya nuna cewa lokacin da shi Alassane Ouattara ya kawo wa'annan mutanen su buga kuɗi, ya shaida ma Emmanuel Macron. To Emmanuel Macron kuma ya amince, amma ya kwatanta musu cewa don su samu kuɗi ne da gaugawa kuma su yi aiki da su. To in suka yi kuɗin wannan, a shi Alassane Ouattara suke kai ma, kuma shi biyan su yake. In ya kai musu kuma shi sai ya san yadda zai yi ya sa cikin banki ya juya su, su haɗu da kuɗin na kirki da na banza duk su haɗu a samu a juya su. Su waɗanda aka kama haka nan suka nuna, amma suka ce da kowane lokaci suka buga mishi kuɗi biyan su yake yi. Yawwa. To yanzu dai a taƙaice dai faux billet in wannan dai Alassane Ouattara shi ne uban faux billet, tunda shi ya kawo su kuma shi ya tsara kuma ya ba su kayan aiki kuma yake biyan su. To amma kuma bincike ya nuna cewa Emmanuel yana da labari. Kenan a taƙaice dai yanzu dai faux billet da Emmanuel da Ado duka da hannunsu a ciki dumu-dumu. To shi Pythagore ya ce yanzu ya kamata jama'a mutane masu cin sefa su yi ƙaran Ado. Ya kamata ya zo ya ba da bayani ya haka, ya aka yi haka. To Pythagore ya ce mutum ne wanda ya kamata fa a yi kiran shi kotu a mishi shari'a tunda wannan sata ce. Ɗaya kenan. Na biyu ya ce shi Emmanuel Macron ɗin kuma hallo ya ci amanar Ado. Aka ce Ado ya tattara kuɗi ya aika mishi, ya ce a kawo mishi kayan yaƙi su bindigogi da sauransu, ya ce zai ba 'yan fasa ƙwauri. Aka ce 'yan fasa ƙwaurin su suka kawo mishi command, amma ya ce shi yana iya samo musu arha. To ya amshi kuɗin ya ɗiba nashi sannan ya aika ma Macron. Yo Macron sai ce ai wannan kayan ba su samuwa, kuma ashe Macron ya tafi ya saida ma wasu can daban. Kai dai Macron ya ci amanar shi. Aka ce ƙin saida ma Alassane ya tafi ya biya ya ba wasu. Shi ko Alassane aka ce wai tero tero ne suka zo suka yi command a wajen su, saboda ya ce yana iya samun rangwame. Akwai inda zai iya same su a rangwame. Yawwa. To yanzu dai aka ce da shi Alassane Ouattara ɗin, da shi Tebboune ɗin, da shi Macron ɗin, aka ce duk ta matse tsakaninsu. Aka ce duk ta matse tsakaninsu, abu duk ya biya taɓarɓare, ba su ma san ta ina za su kama ba. To su kuma AES daga nan gurin aka ce sai ƙara girguwa take yi, sai ƙara zama take yi daren da ƙam. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya kare Sahel. Amin dan san Annabi. Mahassadanmu su ne suke nan suna samun matsala, suna nan suna samun mishkila wadda take ita ce. Yawwa, to sanin kanku cewa Algeria, President ɗin Algeria da ya in wannan dai ya haɗa da shi aka haɗa kai da shi da su Macron da aka yi wannan aika-aika da aka yi a Nord Mali. Kuma an ce ma zone ɗin Kidal gaba ɗayansu da shi da Emmanuel Macron sun saida ta sun amshi kuɗi. To yanzu bayan sun saida sun amshi kuɗi hallo sai Armée Malienne ta je ta yi récupérer Kidal. To wannan problem yana nan bai kwanta ba. To ga wani sabon problem ya tashi, tunda an ce a cikin Algeria akwai wata ƙabila, wani jinsi wanda an ka ce ma duk ƙarya Algeria kin inda suke wa'annan mutane a nan ne take, duk tattalin arzikin na Algeria a nan ne yake. To sun tashi tsayin daka sun ce su suna so a ba su 'yancin su. Aka ce shi President Algeria in ma yanda Pythagore yake faɗi, ce aka yi kamar ma ya haukace, kamar taɓin hankali ma ya same shi. Allah ya ƙara kiyayewa. Ya ce ya buga ma Emmanuel Macron letter, ya ce maza Emmanuel Macron ya ruga ya tafi ONU, ya sa a tattara mutane a yi réunion a ce wannan zance bai taso ba, Algeria ɗaya ce kuma babu wanda ya isa ya taɓa Algeria. In ba haka nan ba, ya ce wallahi tallahi, ya ce in ba haka nan ba ta Algeria ta ƙare. To shi Emmanuel Macron sai a ba shi amsa ya ce mishi kai, ONU fa ta da in wannan yadda muke zuwa muna abin da muka ga dama muna hutawa ta yanzu ba ɗaya bace ba. Ya ce sanin ka kanka ne cewa yanzu su Papa Putin da President ɗin Shin suna nan, duk abin da muka ce za mu ɗauki mataki sai su kare, kuma yanzu su suke da power a ONU.
Papa Putin wannan takarda ba zai bar ta ba ta wuce, saboda haka wani aje a yi reunion kawai wannan ba zai yiwu ba. Ka je ka nemi wata mafita, wannan abin da kake nufi ba zai yiwuwa ba. Aka ce president na Algeria aka ce kamar ya haukace. To shi dai Pythagore da ya kawo wannan rahoto a yau ya ce Emmanuel Macron ya kwatanta ma Abdulmajid Debun cewa fa yanzu a ONU ɗin wannan President Papa Putin da shi da mutanen su shin da sauransu su suke da fawa, sun yi su ƙarfi, kuma abin da suka faɗi da wuya ne maganar su bata zamana ba. In suka yi niyya abu da wuya ake kasa yin wannan abin nan, saboda yanzu suna da ƙarfi. To Pythagore ya ce shi abin da Debun bai gane ba, Emmanuel Macron da shi da waɗanda suka ce suna son Johnson da suka ce suna son wannan su samu independence ɗinsu, ya ce bakin su guda da Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ma shi ya tuttura su paske ya ce Debun bai nan ga biya mishi buƙata. Yanda suke so Debun ya yi, Debun bai nan ga yi. Saboda haka nan ne suka ce musu ku tashi mun kama muku ku samu independence ɗinku. Allah sarki, munafici dodo ne yana biye da mai shi. Yanzu ku dai abin da ya koma tsakaninsu. Shi Debun in bai shi daɗi ba, shi kuma Emmanuel Macron kin bai samu biyan buƙata ba, kuma a can ONU in ba ya da power. Yanda suke zuwa suna birga suna abin da suka ga dama, yanzu Papa Putin ya hana. To daga wajen Ado kuma ta matse. Tunda Ado yanzu sanin kanku cewa garin shi dai kowa ya san fobi yake yi. Ta Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya sa mu dace.
To wannan kenan. Mai sauraro, kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi ta bakin Sarauniya Mungu kenan, 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar mai ƙoƙarin kawo sahihan labarai dangane da abin da ke faruwa tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar. A yanzu haka dai kun ji turka-turka da ta ƙara ɓallewa tsakanin Macron da Alassane Ouattara, wanda a yanzu haka Macron ya nemi tallafin su Joe Biden domin a ƙagaza masa yadda jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso ke ci gaba, wanda mai sauraro in ba za ku manta ba tun a baya-bayan nan dai a jiya mun kawo muku rahoto kan yadda buga kuɗin jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso ke ƙara ci gaba, domin ana sa ran sabuwar shekarar da za a shiga yankin Sahel ɗin za su fara kashe kuɗi kansu da kansu na bai ɗaya. Wannan dai lamari na sake tashin hankalin maƙiya jamhuriyar Nijar da mahassada da kuma munafukai. Haka zalika dukkan wani ci gaba da jamhuriyar Nijar za ta samu, ƙungiyar nan ta ECOWAS ba ta jin daɗin hakan. Lamarin dai ya ƙara sa ƙungiyar ECOWAS ita ma ta shiga tsaka mai wuya, domin duk da takunkumi sun ga jamhuriyar Nijar ɗin na sake ci gaba, hankali na sake kwanciya, al'umma a jamhuriyar Nijar na ƙara goyon bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, duk da dai ba su so a ce suna goyon bayan juyin mulkin ba, sun sa takunkumin ne don 'yan ƙasa su yi bore ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Sai ga shi a yanzu haka akasin haka ne ke afkuwa a jamhuriyar Nijar. Janar Abdurrahmani Tchiani sai san barka da addu'o'i nagari da ake ta yi wa shugaban juyin mulkin kuma shugaban CNSP, ƙungiyar ceton ƙasa, kuma jagoran ƙungiyar AES, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. To Ilahu Jalla ya sake dafa mana, ya sake riƙa masa, ya kuma sa albarka a cikin dukkan motsinsa, ya sa jamhuriyar Nijar ta zamo ƙasa mai tattalin arziki da yawa arziki da kuma zaman kanta da cin gashin kanta da kuma yawa arzikin da talakawa za su amfana a jamhuriyar Nijar. Haka zalika mai sauraro, muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar baki ɗaya da kafatanin ƙasashen al'ummar musulmi. Za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.